Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da shahararren ɗan dambe daga ɓangaren Jamus wanda ake kira da Autan Bahagon Balangada. A Autan Bahago, barka da warhaka.
Yawwa, sannu.
Da farko zaka bayyana ma jama'a sunanka kuma daga wani jiha ka fito.
Sunana ne kowa ya san shi a dambe, Autan Balangada, ko kuma ka ce Autan Bahagon Balangada. Duk guda ce. Sunana na ƙwarai Buhari. Amma da yawa mutane yanzu gaskiya Auta ya anshi. Ko ba haka ba, har can gida ɗin irin matasa dai ga matasa dai Auta ya anshi. Ko ba haka ba, ni ɗan Kebbi ne.
Kebbi State.
Kebbi State, Gwandu Local Government.
A Auta, mun ga mun kwana biyu Auta baka dambe.
Wallahi.
Menene dalili kuma me ya faru? Ya kamata duniya ta san dalilin halin da kake ciki a dalilin da ya sa kwana biyu ba a ganin ka kana dambe.
Wallahi to rauni ne na yi. To raunin gaskiya ya ɗan jima garin ba na ɗauka shi kamar wani rauni. Ashe raunin Idan ya tashi zan ga ya yi min ciwo, sai in ba dambe allowance kwana 2, 3.
yana tashi.
Wani lokaci ma har sati ba na ɗauka shi wani rauni. To ashe raunin kuma ya zo, ashe babban rauni ne, don da muka je wurin mai gyara ma ce ya karya ce a wurin irin wannan ƙashin nawa nan. Ya ce karya ce. To ni kuma ban taɓa tunanin haka ba ne sai yanzu da na yi sati gani ina damban, amma sai in ga ban ma jin daɗin damban, ban iya bugawa da daɗi, abin sai a hankali. Na zo ma ranar na yi damban ma gaba ɗaya ban iya bugawa, sai na zo ashe raunin ya yi tsanani ne. Kawai aka zo aka yi wurin gyara aka ce to ai karya ce. Sai aka zo aka ɗaura shine dole kaga yanzu dole sai na ɓoye don sai na ɗaga ma dambe ƙafa.
A shi raunin nan da ka ji a damba ne ka ji shi, kuma za ka iya tuna da waye kai damba haka jin alamun raunin?
Gaskiya ni yanzu ban iya tuna ko da wa na fara yin raunin.
A damba kuma ka ji shi?
Na yi shi. Gaskiya ban iya tuna ko da wa na fara yin shi. Dan maybe abin da ma ya ƙara sa in bar Katsina wannan raunin, saboda gaskiya ko lokacin damba na mai damba da Ali har sau biyu.
Alan ba ta saka.
Eh, mai damba da wannan gashi Shagon Kosi. To duka dai a damban gaskiya ba wanda ban ji wurin ya motsa ba, har dai damban mu da Shagon Kosi gaskiya na ji wurin ya motsa sosai. To kuma na wuto nan ma na zo mai damba da wani yaro Shagon BC mai kai duk dai damban da na yi sai na ji wurin ya ne sai a hankali. Duk damban da na yi sai na ji wurin ya ko na ya sha damban da muke damban nan biyu da muka yi duka damban da na dai shi ne. Kana ga mai damba da manoma. Damban kawai dai Allah ne kawai ya tsare na dai damban ne kawai dun ban ma iya bugawa a damban. To a hakan dai kawai na kare kaina kuma Allah ya yarda ni na fita. A haka nan ma ba a ma dawo turmi na biyu ba saboda hannun bai yi. Duk yanda na so yi baya yi wallahi.
A yanzu ka nemo ma kanka magani ne ko kuma ya ake ciki ne?
To gaskiya an nemi magani kan tunda kaga an je an ɗora wurin. Ka kusan duka.
Yaushe aka ɗora wurin?
Ina ganin ranar Talata.
Amma ya kake ji?
A gaskiya alhamdulillah, don sauƙi na samu.
A to me za ka ga masoyanka wanda za su ga kwana biyu ba su ganin Auta yana buga dambe, a me za ka ce musu?
Gaskiya masoyana kawai ina barin addu'a. Kai Jamus ne, Gurmaɗa ne, kai kudu ne, kai kawai ina barin addu'a. Wallahi ina neman addu'a kawai.
Addu'a.
Insha Allah.
To kana ganin dai amma dai hannun dai da sauƙi dai?
Gaskiya da sauƙi. Insha Allah da sauƙi da yardar Allah.
Amma ya iyayen gidanka sun san da maganan nan?
Eh, gaskiya ba kowa ya sani ba.
To a yanzu ya kamata ka ambato kama biyu ko uku cikin iyayen gidanka ka ce wane gashi halin da kake ciki, wane gashi gashi gashi. A gara ka ga musu da dai taimako kake nema na kana bara addu'a da taimako. Ko ba ka ba?
Gaskiya ne haka ne. To wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba gaskiya iyayen gidana. Kaga irin da shi mai gida Lawali Buhari na faɗa mai amma.
Mai gidan Lawali a ina yake shi?
A Minna yake. To amma dai shi kan shi ba zai tunanin haka abun yake ba.
Gaskiya.
Amma dai na gaya mai. Sannan ina da wani mai gida a Kwantagora ana ce mai Mabda.
Haka.
Amma yana zama maƙera. To shi ma dai na gaya mai, amma shi jiya ma ne na ƙara gaya mai sosai. To kuma ya dai nuna damuwa akan hannun sosai shi ma insha Allah.
Eh, to wani fata za ka ba masoya yanzu na kallon damben gargajiya? Kuma Kana ma kowa fata alheri kuma kana bara addu'a.
kowa fatan alkhairi. Ina barin addu'a.
To Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Amin.
A wannan shine Autan Bahagon Balangada a shahararren ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, inda ya ɗan samu larura hannu a ɓangaren dambe, kuma yana bara addu'a ga masoya kallon damben gargajiya na kudu, arewa da Gurmaɗa. So mun gode Auta Bahagon Balangada, mun gode ƙwarai.